Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Kayan jikina na kalla, dama duku-duku suke da datti. Kama siket ɗin nai na yaga shi, haka ma rigar na yage hannunta. Zancen ƙarshe dai na koma tamkar mabaraciya. Kwano na ɗauka a tsakar gidan namu, na nufi bakin tashar garinmu, inda masu bara suke zama har ma da almajirai da yawa. Tafiya nake, hawaye yana bin kuncina, ko gabana bana gani sosai. Zama nai ina bin bakin abin almajiran suke faɗa a gaban manyan da suke zaunan. Ba ni na samu wani ya bani guntun abinci ba har sai wajen la'asar, amma kuma na yi sa'a domin da yawa ya bani. Gida na nufo da sauri, murna fal cikina, ko ba komai na yi nasara. Ɗakinmu na shige tare da ajiye kwanon a gaban Umar. Barin kukan yi tare da saka hannunsa a cikin jolof ɗin wacce ta sha manja sosai. Kallon alamar tambaya inna ta yi min, wanda hakan ya sa na faɗa mata abin da yake faruwa. Inna lillahi, duniya ina zaki da mu, kunyar kallon ku nake Dija. Na kasa kula da 'ya'yana da na haifa har sai sun yi bara. Kar ki ce haka inna, babu abin da zai sa ki bar mu a cikin wannan halin in ba uzurin jinya ba. Ki daina faɗin haka. Tura mata abincin na yi gabanta muka fara ci, duk da ba mu ƙoshi ba amma kuma mun kashe yunwar mu sosai. Ganin yanzu Umar ya daina kuka, inna ma ta daina riƙe cikin jin yunwa, ya sa ni ƙara samun ƙwarin gwiwar komawa wata barar gobe. Zan ci gaba da zuwa har lokacin da zan iya yin aikin ƙarfi, sannan sai na daina. Ga mamaki na iya gaji za ta hana ni zuwa bara, amma kuma sai na ga bata hana ni ba. Abin daɗi ya yi mata ma sosai a ce ‘yar kishiyarta tana bara, mai yafi haka yi mata daɗi. Wasa-wasa har na fara sabawa da almajiran da muke bara da su, don kullum tare muke. Har na fara iya sana'arsu ta shushaina, wani lokacin kuma har tsangayarsu nake zuwa muna karatu tare. Shi kansa malamin har ya sani domin nima allo ya bani, yake ɗora min karatu da kansa. Yana da babban ɗansa Malam Shazali, shine mai biya mana karatun. Ganin na fara koya ne yasa na fara zuwa da Umar ma, saboda shi ma yi karatu. Idan mun gama kuma kowa ya ɗau robar sai tafi nema. Ni ma sai na bi cikinsu mu tafi. Tun ina yin kunyar sunan har ya zama ina amsawa da dariya. Sanadin hakan ma wasu ke bani sadaka ko ba su yi niyya ba. Malam Shazali ya nuna min cewa na daina bin su bara, amma na ƙi ji sosai saboda ni ba zan iya fitowa na faɗa masa me yake faruwa a gidanmu ba, sannan kuma ba zan iya dainawa ba. Ciwon innarmu ne ya fara tsanani sosai, wanda hakan ya sa na je gida wajen kawunmu, wato ƙaninta wanda suke uba ɗaya, na faɗa masa. Da farko banza yi da ni, sai da na yi ta magiya tare da zubewa ƙasa kafin ya ji ni. Yana zagina yana aibata ni, haka ya biyo ni muka dawo gidan. Ya zan yi? Dole na jure ko mai zai ce. Abin takaicin ban san garin da su Yahuza suke ba, in na sani ma da nisa sosai, dan na ji an ce a ƙauyen Bauchi suke. Baro irin na masu tura ruwa aka samu muka saka ta a ciki zuwa asibiti lokacin magariba ta kusa. Inna Laraba ma makwabciyarmu ta taimaka mana sosai, dan da ɗanta nema ya tura mana baron. Lokacin da muka je asibitin da suka gwada ta, cewa suka yi abin ya fi ƙarfinsu domin kansa mahaifiyata ce ta ci ƙarfinta sosai. Tun sanda ta haihu ya kamata a yi mata magani, amma kuma ba a yi ba. Abin yanzu ba zai yiwu ba. Ya mutum zai ji a ce masa iyayensa ciwo ya ci ƙarfinsu ba za su warke ba? Sai dai ya tsaya ya yi kallon mutuwarsu. Haka na ji a cikin ƙoƙon raina. Da farko sun bar mu mun zauna a asibitin suna mata allurar kashe zafi. Ko ba komai za ta koma ga Allah, ba ta sha wahala sosai ba. Amma daga baya sai suka ce dole sai mun kawo kuɗin da za a dinga siyan magani. Matsawa ne wajen kawun nawa wanda zuwansa kenan duba mu. Kawu, ka faɗa wa su Yaya Yahuza da su Yusuf su dawo gida. A siyar da gonar inna a kai ta Katsina da suka ce mu je. Yarinya kenan, baki da labarin gonar innan taku har da ita gwamnati ta karɓa a garin nan? Duk wanda kuka je siyarwa babu wanda zai siya saboda suna ƙarƙashin gonakin da Barista Shehu babban ciyaman ya karɓa. Amma me yasa ya ƙwace wa inna gonar ta to?
An ce sun shiga kan hanya za a yi titi a wajen. Ana sa ran za su bayar da wani kuɗi, amma har yanzu babu abin da suka bayar. Amma dai tashi mu je mu yi masa magana a gidansa, ƙila ya taimaka mana. Tashi ne tare da sake kallon Inna wacce take kwance. Na bi bayan kawu, dan dama muna sa ran dawowar babana daga sarinsa a satin gaba. Gidan babu nisa sosai da asibitin, don haka ba mu daɗe ba muka isa. Ni tsayawa ne a gefe suna magana da kawu, sai da ya gama tsara masa kafin ya yi murmushi. Kai baban nan, gona fa ba iya taku ce ta shiga hannu ba, har da na sauran mutane. An ce ku yi haƙuri, kuɗinku zai fito nan ba da daɗewa ba. Ƙarisawa ne a gabansa tare da zubewa ƙasa ina kuka. Don Allah baba ka taimaka. Innata tana buƙatar aiki, gashi ba mu da abin da za mu sayar. Ka ara mana kuɗi, in ya so idan suka fito sai ka ɗauka. Jefar da ni daga jikinsa tare da kaɗa ƙafarsa. Ke wace irin yarinya ce da wannan dattin kike taɓa min farar shadda? Na baki kuɗina saboda ni na damu da uwar taki ta tashi? Ki ce mata ta yi ta tira, idan suka fito ta samu maganin. Haushi ne ya kama kawu, wanda hakan ya sa ya cakume kwalar Barista Shehu. Ya ishe kaka a zalumin banza, kowa yana da labarin cewa akwai wata manakisa da kai akan kuɗin mutane. Ha, ashe kana da wayo, ka gano gaskiya. Kuɗi na cinye su, sun zamo nawa, kuma babu abin da za a iya min. Ni lauya ne, zan kare kaina, ba zan ba da kuɗin ba idan har ka isa ka kwata a wajena. Haka ka ce? Shikenan, ka zuba ido ka gani, ni kuma zan tsaya tsayin daka na kwato musu haƙƙinsu. Shari'a daga nan har Katsina a shiga. Ka gwada ka gani, ba sai ka kai goben ba ma bare ka yi shari'ar ba. Tura kawuna yi tare da ƙare mana kallo ya bar wajen. Bayansa nake kallo yadda yake tafiya hankalinsa kwance kamar babu abin da yi. Kawuna ne ya ɗaga ni muka koma asibitin, har sannan kuka nake. Mai zan gani a wannan duniyar da yanzu ma nake fahimtar ta? Lokacin da muka koma, likita ne ya aiko kan cewa kawu ya je ana neman sa. Komai zai ce da shi? Oho. Bayan kamar wasu mintuna ya dawo fuskarsa ɗauke da damuwa. Dija sun ce za su kore ta a asibiti idan ba mu ba da wani kuɗi ba. Ni kuma ba da wani kuɗi a yanzu, iya gona ta ce ɗaya tal da nake noma wa iyalina. Amma kar ki damu, akwai lambuna na kogi, zan je na ba da shi jingina na wannan shekarar, in ya so sai a ba su wani kuɗin. Godiya na fara yi masa, ban san adadinta ba. Da na yi zaton ba shi da mutunci, sai daga baya na gane ashe faɗa ne da shi kawai. Abinci ya siyo mana ni da Umar, taliya da manja, kafin ya tafi. Washe gari jiya yau, sai dai saɓanin kowane lokacin. Yau abin da ya faru ya fi kowanne girgiza ni. Wani irin abu ne kunne na yake jiyo min a bakin mutane. Kawuna wai ya rasu jiya da daddare, wasu sun shiga sun yi masa yankan rago, ya mutu mus har lahira. Gari ya ɗauka da hayaniya, ni dai ina zaune a gaban mahaifiyata wadda take ta murƙusassan ciwo. Na yau kama ya fi na kullum, gashi wanda na kwana da tunanin zai zo ya tallafe mu, shi ma wasu sun yanka shi. Nurse ce ta shigo ɗakin tana duba wata a gefenmu. Duk abin da inna take yi ko juyowa kanmu ba ta yi ba. Ƙarasawa ne gabanta tare da jan hannunta. Amma ban samu komai ba sai harara. Mayu kawai, kun zo kun damu mutane, banda wari ke da uwar take babu abin da kuke. Na kyautar wa kowa kare tun jiya. Ba an faɗa muku ku kawo kuɗi ba? Kwalla ce ta zubo a idona, na kalle ta tare da cewa, amma kawun nawa an ce an yanka shi jiya. To ni na yanka shi? Bare ki ce yara ta a wuyana? Kowa ya san wa yanka shi ai. Mai ta kai shi musu da Barista Shehu. Tunowa da abin da ya faɗa jiya na yi, wanda hakan ya sa na fita da gudu zuwa gidan Barista Shehu. Samunsa ne a zaurensa inda mutanen gari suke kallonsa idan zai musu shari'a. Duk da a sannan ƙaramin lauya ne, amma kowa ya san shi da yin nasara. Ko da kuwa kai kai cuta, in dai ka ba da kuɗi kai ne mai nasara. Tsugunnawa ne a gabansa tare da haɗa hannayena. Dan Allah bawan Allah ka taimaka. Kawuna ya ce min zai biya kuɗin aikin, amma kuma ka kashe shi. Kai ɗin ka taimaka ma innata. Zaro ido yi a gaban mutane tare da wanka min mari. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ni sannan ban san hatsari ne na ce shi ya kashe shi ba. Wani yaronsa ya kalla akan ya kulle ni. Sai da mutanen wajen suka yi ta bashi haƙuri kafin ya bar ni na fito. Lokacin da ƙyar nake ɗaga ƙafa saboda mugun dukan da yaron ya min. A hankali nake tafiya ina kuka na nufo asibitin. Sai dai kafin na shiga na tsaya cak ina kallon yadda nas ɗin suke turo gawar innata a kan kekensu. Duk wanda ya kalle ta ba zai so sakewa ba saboda ta koma tamkar Don wahalar duniya. Kuka na dinga yi a lokacin da ban san hakan shi ya fi mata ba, ban san tafiyar ta ya fi halin da take ciki ba. Ni sannan baƙin ciki nake ta tafi ta bar ni ni kaɗai ni da Umar. Wani abu ne mai matuƙar duhu da kauri ya ziyarci cikin raina. Haushin abin da Iya Gaji ta yi mana, haushin rashin zuwan yayunmu da na malam lokacin da muke matuƙar buƙatar su, sannan kuma da na abin da Barista Shehu ya yi mana. Wani aka ba kura ya tura mana gawar har zuwa gida. Sai a lokacin dan takaici mutane suka buga waya aka faɗa wa yayunmu me yake faruwa. Tunda na yi ta bin su su faɗa musu babu wanda ya faɗa sai da ta mutu tukunna. Muna zaune ni da Umar mun saka ta a gaba. Iya Gaji kuma tana ta waƙar gaɗarta tana tankaɗe. Liman ɗin anguwarmu ne ya shigo yana jera salati da carbi a hannunsa.
Bayan ya ga ɗanyen aikin da Iya Gaji take yi, ji nake kamar na soya ta a mai mai zafi. Dan dai ban da ikon yin hakan ne. ‘'Yan anguwan ne suka shigo aka wanki inna aka yi mata sutura. Sai bayan an kai ta wajen la'asar kafin su Yahuza suka shigo gidan. Kowa yana kukan rashin dalili. Ɗauke kaina na yi daga inda suke. In dutse ya kalle su, na kalle su, ko tunanin ba laifinsu ba ne ba na yi. Shi ma malam a lokacin ya shigo gidan, sai dai shi saɓanin su yana shigowa gidan ya saki ƙara tare da zubewa a wajen. Kansa dukkanmu muka yi muna girgiza shi, amma ina, ya riga ya suma. Masu karɓar gaisuwa ne maza suka taimaka muka kai shi ɗakin Iya Gaji. Abin da ya taru mana 10 da 20. Malam bai tashi ba sai washe gari mutuwar inna tukunna. Da ihu ya tashi wanda hakan ya sa duk muka afka cikin ɗakin. Shi ma gefe ɗaya yake yana cewa baya gani. Mamaki abin ya bamu, amma kuma da gaske ne cewa yake baya gani. Ƙarisawa wajen nasa muka yi muna kallon fuskarsa, amma shi baya kallon duk da idonsa a buɗe suke tarau. Wata damuwar ce ta sake ɗoruwa akan wata damuwar, ga waccar ga kuma waccar. Haka aka yi sadakar bakwai na inna. Baban har sannan baya ganin komai. Har sannan kuwa bana kula su Yahuza. Duk yadda suka yi na ƙi fahimtar su. Umar ne dai shi ba ruwansa, amma kuma ko ba komai Iya Gaji ta rage mana tsiya sosai tunda tana ba mu abinci. Da daddare bayan isha muka ji an ce wai Iya Gaji ta yi baƙuwa kuma wai da mota ta zo. Lokacin ni kaɗai ce a gidan, na raka malam banɗaki na dawo da shi yana alwala. Har zan kwanta sai kuma gulma ta hana ni, wanda hakan ya sa na leko. Wani mutum na gani ya sungumi malam a kafaɗarsa, Iya Gaji kuwa ta yi lulluɓi ta bi bayansu. Ɗan kwalina na ɗaura nima na bi bayansu. A bakin ƙofa suka haɗu da su Umar da kuma Yahuza. Dama su ne manya. Tun kafin su yi wata magana suka buge musu ƙeya da wani abu ta baya. Tsoro ne ya shige ni yayin da nake Allah Allah kar Yusuf Hamza su ma su shigo. Motar dukka suka shiga, amma a hankali take tafiya saboda cikin gari ne kuma da daddare. Binsa nake ina cin gudu har haki nake. A gidan gonar Barista Shehu na ga sun tsaya wanda yake bayan gari, sai da na bari dukkansu sun shige kafin na fito na nufi wajen a hankali. Ta windo nake leƙawa inda na ga matar a zaune ita da Barista Shehu da kuma Iya Gaji, sai kuma wannan nurse ɗin da ta harare ni a asibiti. Mamakin ganin ta ne a wajen. Kuɗi Barista Shehu ya ƙirga masu yawan gaske ya miƙa mata. Kai Barista Shehu, ɗan wannan kuɗin wancan satin ma fa na yi maka aikin kashe waccar majinyaciyar ni da aka so a gane ni. Manta da wannan matar a cikin wanda za a kashe. Kuma ta zo gidan sauƙi, ashe kishiyar Gaji ce wacce ita ma ta shigo cikinmu yanzu. Ko ma dai menene, jarirai nawa na kawo maka a shekaran nan, amma kuɗin ba su da wani kauri. Wannan aikin Madam Atika ne, ga ta nan a zaune, ita za ki tambaya domin ita ta bani aikin nemo mata su. Tsawa matar ta daka musu tare da kallon Iya Gaji. Kumen shiru dalla, yauwa ke Gaji ya za a yi? Tun a Kano yaro na ya biyo mijinki saboda irin idonsa muke so a aikinmu. Ƙwayar fara-fara kamar ta Turawa ita muke so, sannan za mu ɗauki zuciyarsa ma. Nawa kike ganin za mu baki? Miliyan 20 ya isa? Wata zabura Iya Gaji ta yi tare da cewa miliyan 20 wayyo daɗi. Kallon inda babana yake na yi wanda ake cinikinsa da kuma su Umar wanda ko farfaɗowa ba su yi ba. Ciniki suka ci gaba da yi inda Hajiya Atika ta ce za ta ba da miliyan 50 har da su Umar ma. Nan take kuwa Iya Gaji ta amince har da gudarta. Sai a sannan na gano ashe makantarsa su ne suka yi, domin ba sa son idon ya ci gaba da aiki daga ranar. Wani abu ne suka sa suka fitar da idanuwansa.
Hakan bai ishe su ba, suka ƙara ciro zuciyar sama. Ni kam kasa ci gaba na yi da kalla. Idanuwansu duka na kalla kafiran, amma babu wanda ya ko gezau. Kowa a cikinsu lokacin duniya ce a ransa. Barin bakin windon na yi, jikina yana layi, har zan tafi sai kuma na tuna da su Umar. Idan suka tafi da su, ina za su kai su? Buɗe bayan motar ɗaya na yi, na shige ina ci gaba da shekar kuka na rashin iyayena a cikin sati guda. Bacci ne ya ɗauke ni a haka. Ban buɗe idona ba sai ji ne an ɗaga ni sama. Ware su na yi a wani waje mai tsayin katangu sosai. Wajen bai yi kama da gidajen mutane ba. Maza ne a wajen, wasu yara, wasu kuma kaman yayuna, dukkansu ba su da wando, tsirara suke. Saurin rufe idona na yi tare da son farkawa daga mafarkin da nake yi, sai dai kuma duk yarda na yi da ƙin amsar hakan, abin ya faskara. Muryoyinsu sun ƙi barin kunnena. Wani ƙaton mutum ne daga shi sai gajeren wando ya nufo inda muke. Mai kuma wannan jinsin yake a cikin wajen nan? Kun fi kowa sanin rashin sa'a ne wannan ƙazamin naman ya shigo nan wajen ko? Ka yi haƙuri Dumumu, ba mu san tana wajen ba. A mota muka ganta a kwance. Mu fitar da ita ko kuwa? A'a, ku fara sanar da Atika tukuna ko ita ce ta zo da ita. Kar a sake irin kuskuren baya, kun san ba ta da daɗi. Ni dai ina jin su, amma ban sake buɗe idona ba, don ba na son sake ganin abin da na kalla. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.